To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da masu sauraron mu a cikin wannan shiri namu. Shirin da a da wani lokaci mukan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan lokaci ga mu tare da Alhaji Mamuda Mina, ɗaya daga cikin ɓangaren wato supporters na ɓangaren Gurmaɗa a tarayyar Najeriya. Alhaji Mamuda, barkanka da wannan lokaci.
Yawwa, barkanmu Aliyu Dan Muhammad.
Alhaji Mamuda, taken wannan shiri dai shine wato shiri ne wanda mukan gayyato dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kamar yadda aka saba dai, kamar kullum, sunana Aliyu Muhammad. Alhaji Mamuda, da me kake tafi a cikin wannan shiri namu?
Yawwa, ina tafi ga wasu maganganu ne guda biyu da za su wuce nan ba. Na farko da Isa ɗan sarki, sarki ɗan Isa. Na biyu ko magana ɗan Liti. Ina son ɗan masu gyara a bayanin da suka yi.
Muna tare da kai. Menene wanda kake ganin da farko bara mu fara da shi Mamman Bashar Ɗanliti, mai gidan damben jihar Kano. Menene wanda kake ganin akwai gyara a al'amarinsa? Me kake so ka faɗa?
Ya faɗi wata magana wanda yana son ya haddasa wani asuma, wanda kuma na ga wasan dambe ba wai wasa ba ne wanda za a ce na faɗa. Wasa ne na raha, a ji daɗi, a sadar da zumunci. Amma ya yi wata kalma ɗaya wanda dole sai ya gyara kalamun shi. In dai ba yana so ya haɗa wani fitina ba ne da rikici, wanda ya zo ya ce akwai wasu masu son su ja ma jihar Kano matsala wanda ba sa son jihar Kano. Wannan irin suka da yake ko wani irin maganganu da yake yi na shugabanninmu na haɗaɗɗiyar ƙungiya, especially ma ni ma ina ciki, da yake ba muna kallon shi ne. Wallahi muna kallon shi ne saboda wannan ne ba fitina ta haɗa mu ba. Kallon dambe ya haɗa mu, har soyayya ya shiga tsakani, muna zumunci da juna. Amma kar ya zo maganan da ya gyara kalamun shi, wanda yake cewa akwai wasu wai ba sa son jihar Kano, su ai ba sa son jihar Kano. Kaga ya faɗo jiya haɗaɗɗiyar ƙungiya. Ya yi magana da Musubawu a gidan dambe, sannan kuma da daddare duk da haka bai ishe shi ba, ya sake zuwa yi wannan magana. Sannan kuma magana da yake yi na maganan Alhaji ya kashi Ankari, wanda ya ce za a dawo a yi damben sarauta a Sokoto, yana maimaita shi, yana ƙara maimaita shi. Ai ba wai Alhaji ya kashi Ankari bai faɗi daidai ba, ya faɗi daidai. Ai kan damben sarauta a yi shi a masarautar mai martaba sarkin musulmi wanda yake Sokoto. In ya damben sarautar shi a Kano, ai ba za a hana shi ba. Shawara aka bayar, amma sai ya mai da abin faɗa saboda abin ta masa zafi.
Alhaji Mamuda, bara mu ɗan dawo kafin mu zo ga wannan batu na damben sarauta. Kamar yadda ka ce akwai manganin da na ya kamata ya gyara kalamunsa na cewa wasu ba su san jihar Kano. Kaman wa da waye ambata, sannan me dalilin da yasa ya faɗi wannan magana?
Saboda haɗaɗɗiyar ƙungiya ta tsaya mai a wuya. Saboda haɗaɗɗiyar ƙungiya, duk sukan da yake muna fa ƙyale shi ne. Cikin mu ma akwai marasa kunya, amma to ana jinge wani abun ne saboda wani abun. To abubuwan da yake ta ishe shi. Daga wannan magana da ya yi mun taka mai birki. Ko bai tsaya daga wannan wurin.
Alhaji Mamuda, Alhaji Mamuda, a koda yaushe abin da waɗannan mutane suke kokawa ga ku, waɗanda kuke da ƙungiya, haɗaka ƙungiya kudu arewa da Gurmaɗa. Kullum ana ganin mutane suna kallon ku da su kuma ƙungiyoyin damben suna kallon ku a matsayin waɗanda kuke shiga hurumin da babu ruwanku. Shine misali, ɗan dambe yana gidan mutum ya gayyato shi jinga, ya yi jinga da ɗan dambe. Idan wani abu ya faru a lokaci guda sai ku ce ɗan dambe ya bar wannan gida ya tafi wani waje. Alhalin kuma shi wannan ƙungiya shi ya kira ɗan dambe kuma sana'arsa ce, kuma su suna ganin cewa ko ba sana'a ku bace, ko da naku sana'o'in. Me yasa kuke shiga hurumin da ba sana'a ku ba?
Wannan maganar da yake magana ne na rashin kama magana. Ai ba shi ba da waje ba magana da shi ya haife shi. Wani bai jin maganan wani. Ai abin kai alkawari da abu, kar wani abu ya tsole maka ido. Ka tsallake wannan alkawarin kai alkawari. Ai akwai alkawarin da aka yi da shi. Kuma ɗan Liti ya san da alkawarin da aka yi da shi. Dan menene? Dan ya toza sani gidanmu, kuma wallahi bai isa ba.
Wani alƙawari aka yi da shi?
A wannan kuma ai sirri ne.
A to ai kaga saboda kila ka riga ka kawo magana yanzu a nan, ka kawo magana a kafar sadarwa.
Kar ya je inda aka ce ya je. Akwai alkawarin da aka yi gudun kar ya je inda aka ce ya je.
Yasa ɗan ke ya sa mai ajo. Ai akwai alkawarin da aka yi da shi a Sokoto lokaci kaza zai je wani gidan dambe kaza. An yi baki da baki da shi, ba wai maganan waya ba ne. Sai rana tsaka ɗan gidan ka samu labari sai ka jawo ka canza mai ra'ayi. Ai ba shi kaɗai yake da ɗan dambe ba, kuma ba shi ya haife shi ba. Mu ma ba mu kaɗai muke da ɗan dambe ba, ba mu muka haife shi ba. Amma ya kamata dole dole su ji maganar mu.
Alhaji Mamuda, kafin
Yau bai baka ko karen gidanka ne yake baka, dole shi maganar ka. Kare in kana ci a gidanka, in kana ba shi abinci, wallahi dole shi maganar ka. Yana ganin ka ba zai munna.
Haka ne.
To amma wani ba zai zo wai daga baya wai ya canza mana dan wasa ba. A'a.
Haka ne.
Shi ba.
Alhaji Mamuda, kusan za mu iya cewa wannan turka-turka ta fara ne tun daga lokacin da aka ce ku ɓangaren ku na Gurmaɗa kun tura a kwashe shi Mamman Bashir Ɗanliti 'yan wasa a gidan dambensa, wanda har ta kai ga abin ya haɗa da hukuma. To menene yasa har mutum yana da 'yan wasa a gidansa kuke tura a kwashe 'yan wasansa?
A'a. To ai dalili ya kama, kuma da dalili. Ai ruwa baya tsami banza.
To
Wannan magana ai ya kau, ba ya ce magana na kotu ba. Kotu za ta yi abin da za ta yi, sai mu zura mu kotu ido. Sai mu gani. Tunda yana cika baki yana cewa shi ba zai ba da haƙuri ba, kamar yadda Ali Zuma ya yi, waye mutu waye tashi, kaza kaza kaza. To ai kaga baya bukatan shiri. Shi yana ganin kamar duk abin da yake yi kamar ba muna kallon shi ba ne kar. Mu dai ba mu fita duniya ne mu gaya mu duniya halin da muke ciki, mu waye, mu su waye. A'a, bai san kuma su waye ba, yana dai harkoki da jama'a da dama, amma wani bai san wani waye ba. Irin wannan cin kashin da yake a Kano mu ba zai mana ba.
Misali yanzu in ka duba, bara mu ɗan dawo baya kaɗan Alhaji Mamuda, kusan za mu iya cewa ɓangaren naku uku, kudu, arewa da Gurmaɗa, wanda ana ganin kamar ku ne yanzu kuke ku yanke wa ɗan dambe hukunci in yayi laifi, ko kuma in wani abu ya faru a gidan da ƙungiyar dambe take, ku kira ɗan dambe ku ce ya bar wannan gida. Me isa ba za ku daidaita ya zama ku zama kuna da haɗin kai, wato ku zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya tare da ƙungiyoyin damben nan, a sai ya zama ana samun farraƙa?
Mu ba mu taɓa cewa wani ɗan nan bai bar wani gida ba banda gidan ɗan na Kano. Saboda sakamakon kuma abin da suka ce bar gidan ɗan cikin shugabannin mako wanda ya fi shi akwai yayin shi. Kamar ire-iren mu ma, ni ko ni karan kai na zuwa na girma ɗan liti. Kuma harkan dambe an san harkan dambe da kowa da abin da ya ashe shi. Wani kulle ke so, wani kalle. Tun kafin ɗan liti ya fara harkan dambe muke kallon dambe. Yana Jigawa zai nuna mana Kano, mu zai nuna ma Kano, har ya ce wasu ba son ci gaban jihar Kano, ba son Kano. Wannan haɗa fitina ne ko haɗa masifa ko haɗa bala'i.
Haka ne.
Masarauta muka zaga ko me muka ma masarauta ko me aka yi da sai ba mu sai ba mu san jihar Kano.
Bara mu zo ga batun komawa da damben sarauta jihar Sokoto. Alhaji Mamuda, kusan wannan wasa na damben sarauta an ɗau shekara 10 sama da 10 ana wannan wasa a jihar Kano, wanda tun farko akwai Audun Tunga, shi ya zama sarki na farko kuma daga ɓangaren Gurmaɗa yake. A aka zama aka samu shi do, wato shi sarki garkwancin da ya yi sau biyu, shi ma daga ɓangaren ku na Gurmaɗa yake. Aka samu dogo mai takwa, dogon kyallu, shi ma yayi, shi ma daga ɓangaren ku na Gurmaɗa yake. Aka samu dogo mai takwasara yayi, shi ma daga ɓangaren ku na Gurmaɗa yake. Me yasa tun a wancan shekarun ba ku taɓa cewa a zo a maida wannan damben sarauta jihar Sokoto ba sai yanzu?
To yanzu ne muka ga ya dace. Yanzu ne muka ga ya dace. Saboda mai girma sarkin musulmi a bashi girman shi, shi ke ba da takobi. Yanzu muka ga ya dace, muka zauna muka yi nazari, muka ga ya dace, shi yasa muka ce kawai a koma can ba don wani abu ba.
Wasu za su kalli irin wannan batu da tsakanin wannan takun saƙa da kuke da elite, wasu za su kalle ku a matsayin kamar ku ne masa hasada ne. Ya za ka kalli irin wannan kallo?
To kai Aliyu Muhammad, da cikin mu na daɗiyar ƙungiya akwai mutum ɗaya da zaka kawo ka ce muna nuna mai hasada? Mai ɗan lice yake da shi daga cikin mu gaba ɗaya kaf? Me yake da shi a kanmu da za mu mai hasada? Me muka haɗa tare? Menene muka haɗa? Me dangantaka mu da shi? Wasan dambe. Shi yasa ake samun dama yana ciwo wa shugabannin mu mutunci da mu gaba ɗaya. To yayi na ƙarshe. Yayi na ƙarshe. Shi yasa nace zan yi hira da kai sakamakon ya iya bakin shi. Yawwa, ya iya bakin shi.
In ko bai iya bakin shi ba, zai fi kira ko ina da ina a kotu.
Kullum idan ka duba irin wannan turka-turka, Alhaji Mamuda, za ga abu ɗaya tsuntsu ɗaya ake wa bori ɗaya ake wa tsafi. Idan ka duba a kullum korafin shi Mamman Bashar Ɗanliti abu ɗaya ne, cewa kuna shiga hurumin da ba naku ba, kuna da sana'o'inku amma
Ilimi muke shiga da ba ba. Sauke kayan sai ya zama sauke mu raba.
Kuna da sana'o'inku, Alhaji Mamuda. Kuna da sana'o'inku, su kuma wannan harka ta dambe ita ce suka ɗauka sana'arsu, amma sai ku zo ku aje sana'o'inku ku zo ku shiga nasu hurumin, har ma ku ɗauki ku ce za ku rufe gidan damben mutum, ko kuma ku ce za ku kore ɗan dambe wanda ya yi jinga ya ɗauko ɗan dambe ya bashi kuɗi, kuma ku ce za ku kore shi daga gidan mutum. Kusan za mu iya cewa mutane in kuka kalli irin masu faɗar ra'ayoyinsu a comment, za ga mutane da yawa ba sa goyon bayan ku a irin wannan turka-turka.
A'a, ai wanda bai saba shi ba ne. Saboda daga mun dai tsaya za mu tsaftace abin, mu gyara da cuta da cutarwa, kar a yi cuta da cutarwa, sai kuma ya zama muna shiga harka. Ai ba tun harka muke so, mutum ne wani zai buɗe gidan dambe? Ai ba harka muke so ba, mu ci gaban yan wasan muke so. Da yake wani magana wai yara za a ɗauko su, za a mutum nawa ya mutu a gidan shi mai ya tallafa mai? Mu mutum nawa ne muka tallafa mai? Mu muna yin abin mu ba dan Allah ba, ba sai mun kira midiya ba. Za mu kira dan dambe, za mu mai dan Allah, mu dan Allah muke yi. Ba wanda za mu kira midiya mu yi na riya ba, ba mu yi abin mu na riya. In za mu baka abin mu, za mu baka dan Allah. In za mu maka abin mu, za mu maka don Allah. Ba za mu yi wajen duniya ta yabe mu ba, a'a. Allah ya gani, annabi ya shaida kenan.
Alhaji Mamuda, mu tsallaka batun da kace na biyu a gurguje saboda duba da lokaci.
Eh. Yawa, magana na biyu shi maganan Sarki Dan Isa.
Na'am.
Sarki Dan Isa ya yi amai ya lashe, kuma dan Sarki Dan Isa duk abin da ya wargaza shi. Dama na gaya maka Sarki Dan Isa mai abu nashi na riya ne.
Na'am.
Saboda Ali Zuma ya ce, Ali Zuma ya dawo ya ce kaza kaza, shi alkawarin da ya bai zai farfado mai da gida, zai kawo mai dan dambe, ya fasa, wa ya mutu wa ya tashi, yana ta farfaganda, yana ta wata surutu a midiya. Kaga wannan aikin banza ne. Kuma sannan Sarki Dan Isa ya kama maganan shi da maganan wawayu, ya yi na farko shi ma ya yi na ƙarshe. Ya daina cewa wai wasu wawayu, mu ba wawayu ba ne, ya daina ce mana wawayu. Saboda wannan harka ka kan za ka yi da mutum ka ce ba zaki, ba cin mutunci, ba wannan ya sani, ba wai bai sani ba. Ko ba ka ba, amma ya daina ci ba yana kuɗin goro yana wai wawayu kaza kaza. Kamar yadda yake jin ɗanyen kai ba, mu masu ɗanyen kai ne. Allah aka ce maka ka gana Alhaji Mahmud Mina, aka ce maka Alhaji Nasiru Bauchi, tun muna ƙanana tare muka taso, mu ma masu ɗanyen kan ne.
Alhaji Mamuda.
Ba wannan barka zumunci ya haɗa mu, amma bakin shi ya tsaya a maganin wawayun nan.
Alhaji Mamuda, bara mu je ga batun da shi Sarki Dan Isa yayi a taƙaice. Kusan za mu iya cewa a koda wani lokaci Sarki Dan Isa yake irin wannan tattaunawa da manema labarai, yana ɗauko batu ne na cewa kuna wuce gona da iri, sannan kuma al'amarin ku ba kwa taimakon ɗan dambe, shi kuma yana fitowa ƙiri-ƙiri ya taimaki ɗan dambe, ya taimaka har da ɗan ɓangaren kuma na Gurmaɗa. Sannan Ali Zuman nan ya zo shekara da shekaru, Ali Zuman nan babu 'yan dambe a gidansa, ana ganin cewa ku da kuke ganin ake ganin kuna tare da shi babu abin da kuka tallafa masa.
Haba Aliyu wa mai 10,000 5,000 cikin ba masu wata masu gida 1,000 shi ne tallafi.
Na'am.
10,000 10,000 ka share masu ruwa da masu gyaɗa, ka ba su 1,000 2,000 ka tallafa masu wani jari, shi ne tallafi.
Akwai 'yan damben Alhaji Mamuda, Bayan ga 10,000 10,000 da aka ba wa masu gyaɗa da masu fiyota, akwai 'yan wasan ku na gurama irin su Cikan Gurmaɗa, irin su Habu Bahago, irin su Shagon Ɗan Gero wanda yana da larura ma ta kafa, da wasu ma wanda suna gida, tsofaffin 'yan dambe ne suna gida, a gaban gidan mu an tura musu kuɗi ya kai 150,000 50, wasu masu 120,000.
Yake so. Ina jin.
Ku kuma ana ganin kamar ba ku fito kun yi irin wannan abubuwan a ido mutane na gani ba.
To ai na gaya maka Aliyu ma mai mu abin namu muna yin shi dan Allah ne. Ba mu yi na riya. Duk abin da za ka yi kuma dan Allah, ladan ka na wurin Ubangiji, amma duk abin da za ka yi na riya aikin banza ne. Wallahi aikin banza ne. Duk abin da za ka yi duniya ka san kayan aikin banza ne, amma za ka yi abu kan ma ka tara mutane ba su don Allah. Mu muna yi don Allah ne, mutum nawa muka yi ma don Allah, sai dai in shi ya faɗa.
A koda yaushe
Amma idan da harkar shi na riya ne, ya ci gaba da riyan, Allah ba da sa'a.
A koda yaushe korafin Sarki Dan Isa a ƙungiya kullum sai ku ce a kawo kuɗi, a kawo kuɗi, kuma ƙungiya an san ba kuɗi take ci ba. Wai ina kuke kai wannan kuɗaɗen ne da ake tarawa?
Wa muke cewa ya ba mu kuɗi? Wa muka ce ya ba mu kuɗi? Ya ba mu mutum ɗaya ko mutum biyu. Wani kuɗi muka ce a ba mu? Me kuɗi na barin kuɗi ne? Wanda ke da shi yana barin kuɗi ne? Wa muka ce ya ba mu kuɗi? Ya gaya mana mutum biyu wanda muka ce ba mu kuɗi. Lokacin da yake cikin haɗaɗɗiyar ƙungiya ne, shi ma yana cikin haɗaɗɗiyar ƙungiya lokacin yana kudu kan arabu. In wani abu ya taso, ba ma sai an ce wani kawo, wani kawo, wani kawo ba. Biyar mutum, shida mutum, bakwai mutum, 10, sai su tara miliyan 1 da wani abu, a yi abin da za a yi a wuce wurin. To fitar shi da aka yi a ciki shi ne sa ke jin haushi, saboda mu ko da lokaci muna roƙon Allah duk abin da zai zama na bara gurbi Allah Ubangiji ya cire mana shi. Amma ya kawo mutum biyu ko uku wanda zai ce mun ce ya kawo kuɗi, ya kawo kuɗi. Waye muka ce ya kawo kuɗi?
Akwai yaro da ya ɗan taɓo maganarsa, shine Zazu, wanda Zazu ɗin nan ya yi samu rauni a gidan Ali Zuma tsawon lokaci. Aka ga ku wanda kuke ganin ku ne masu ruwa da tsaki a harkar nan ta dambe, ba ku yi masa ba abin da kuka tallafa masa da shi. Shi Sarki Dan Isa din ana ganin kamar shine ya ɗauki kuɗi maƙudai ya tura masa ya je magani. Ya kuke kallon abu? Ba ku ganin wannan a matsayin ƙalubale?
Muhammad.
Na'am.
Wannan magana da ka faɗa magana ne mai tsawo, magana ne kuma wanda ba za a saurare ta ba.
Na'am.
Nawa ne kuɗin magani da za a kasa yi mazazu? Wannan wata shiri ne wanda aka yi, wanda aka so Allah bai so ba. Ka san wanda Allah ke faɗa baya faɗa. Wata shiri aka so a yi wanda aka so Allah kuma bai so ba. Mu ji kunya irin duniya ba mu ji ba.
To kun tallafa masa?
Za ah wannan Aliyu Muhammad, wannan maganan sai dai shafi ne. Amma wannan shafin ni iya bayanin da na maka na maganar sarki da maganar ɗan liti mu tsaya yana sai dai karo na biyu in kana suka ji wannan labari sai ya maka wannan labari tun daga farko, tun daga Z, tun daga A har zuwa Z.
Ana ganin ana kallon jawabbukan Ali Zuma a matsayin da farko ya ce a duk duniya babu wanda yake son sa kamar Sarki Dan Isa, sai aka ji daga baya ya fito yana ba da haƙuri. Ana ganin kamar ku ne kuka tilasta masa saboda kun ga ba shi da ƙarfi kuka sa shi fitowa ya ba da wannan haƙurin.
A ba wanda ya ce ba da haƙuri. Da suka yi bikin su ya gani a wurin? Ai da suka yi bikin su mu bai gamu a wurin ba. Saboda ba a sarki biyu a fada ɗaya. Ina ba a sarki biyu a fada ɗaya. Ɗayan mutum mai gidan dambe in zai gayyace mu ya gayyace mu, amma ba zai gayyace mu ba ya gayyaci kuma wasu can sai da tsaron a yi fitina. A mu taron mu taro ne irin na mutanen arziki, ba taron mashaya ba.
To yanzu kuna da wani lokaci da kuka ware wanda za ku tallafi Ali Zuma ne a ko kuma dai kamar yanda yake cikin wani yanayi yanzu haka za ku bar shi?
Wa ya ce maka haka za mu bar shi? Dan ka ji magana daga sama, Ali dan jarida ka ɗauka kai magana, wa ya ce an bar shi haka?
A tambaya ne ai.
Ba wai Ali Zuma ba, duk wanda zai gayyaci wancan ɓangare ya gayyace mu, ba za mu zo ba. Saboda mu mutane ne masu daraja, kamalallen mutane, ba 'yan iska ba ne mu, ba taron mashaya ba ne mu.
Alhaji Mamuda, lokaci na hararan mu. Abu na ƙarshe, menene yasa gidajen damben nan ake ganin duka kuna faɗa da su idan banda jihar Katsina da jihar Sokoto?
Muna faɗa da su?
Eh.
A mu ba ma faɗa da su. Faɗan me zabi da su? Ai duk mutumin da ya ce mai harkar arziki da shi zabi. Sakkwato da ya ce mu zo mai harkar arziki ya gayyace mu falon baka gani ba. Da gurma da ake, ai ba da gurma da ake ba. Amma da ya gayyace a daidai ƙungiya ba baka ga an je ba. Gurma da ba ta je ba. Kudu ba ta je ba, Jamus ba ta je ba. Ai mu duk wanda ya gayyace mu bikin shi za mu je. Amma kai ya gayyace mu biki na riya. Mu duk abin da za a ce ai riya a wurin mu ba shi muke ba. Muna yin kayan mu don Allah.
Duba da lokaci, wanne shawara zaka ba da wajen kai ya zo ya haɗu a zama tsintsiya maɗaurin kiɗe da ku da ɓangaren nan na Sarki Dan Isa da kuma ƙungiyoyin damben nan?
Ai kai Kowa ya bi ɗan liti ma zai bi. Inda kowa ya bi shi ma ɗan liti ya zo ya bi da shi da Sarki Dan Isa.
In suka zo suka bi dama mu ba faɗa muke da su ba. Mu mun wuce lokacin mu faɗa da su. Su dai suke haurakiyansu. Amma mu ba ma faɗa da su, ba mu da lokacin faɗa.
Haka ne.
A'a. Ai tafiyar mu ba irin nasu ba.
Haka.
Kai kan ka duba irin tafiyar namu ba irin tafiyar su ba. Duk abin da za mu yi cikin natsuwa muke yi. Har yau har gobe sarki dan isi ya zo ya mai da kanshi kasa ya zo ya roƙo za mu tafi da shi falin alhamdu. Dan liti ma haka. Amma in zaki ya biyo baya fa to shari'a fa za ta biyo baya.
To
Yawwa, in zaki ya biyo baya shari'a za ta biyo baya.
Alhaji Mamuda, Alhaji Mamuda, ka wuce lokacin kama. To muna da godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
Yawwa, na gode.
Kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu sake lalubar ka. Kuma wannan fili fili ne wanda yake ba wa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa in dai babu zagi babu cin mutuncin wani. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.